موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يو منا شاشدة قوة الربيع الثاني، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda shi ya daidai da 13 ga watan 12 shekara 2019, a wannan masallaci na daidai a ƙarƙashin wannan wato ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin tarin cirin malamai da suka taru a wannan bagire da kuma ‘yan uwanmu ɗaliban karatu. Muna fatan yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mayar da shi gidansa lafiya. Malam Abdulrahman Azzamfari ya gabatar da karatu akan falalar sahabbai da kuma darajarsu. Malam Abdulrahman, ina roƙon maka Allah da dukkan sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, wanda in an roƙe shi yake bayarwa ya amsa, yadda kake iya ƙoran ƙarinka don ka tsare ma addinin musulunci wani abu na mutuncin sato, Allah ya tsare naka mutuncin a lokacin da kake da dama da sanda baka da dama. Ba shi ba kaɗai, dukkan wanda yake ba addini gudunmawa, Allah ya sa abin ya zama haka. A yayin da Malam Abraman ya ɗauki magana akan falalan sahabbai, magana a kanta, Malam Hamza Sunna ya tambaye ni, ya ce yana so in yi rubutu ko zai yi rubutu, shin karatun da zan yi yana da taki? Na ce eh, a in dai ba matsala a bar shi, sai dai Allah rama ne zai samu matsala don kamar na fi shi tsawo, ko ban fi ka tsawo ba? Kyamara ne? To shi kuma sautin fa an gane. Don haka abinda za mu yi karatu a kan shi takensa yau shi ne: in kun riƙe addini kun kyauta makanku, in kuka yi watsi da shi za ku ga sakamakon. Shi ne taken karatun. Alaramma, za ka tafi shafin farko cikin Suratul Isra'i. Mu fara da aya ta farko da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa annabi: subhanallazi asara.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ta'ala ya ce subhanallazi asara, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sa aka tafiyar dare da bawansa, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan subhana ɗin Wato malamai sun ce ana ƙaddara usabbihuhu, wato ina tsarkake Allah tsarkakewa. Allah Maɗaukakin sarki abubuwa da yawa sun masa tasbihi a cikin Ƙur'ani. Tsawa ta yi, mala'iku sun yi, wanda ke sama da ƙasa ma sun yi, kai wanda ya fi wannan girma shine Allah da kansa ya yi makansa tasbihi. Shi yasa ya ce subhanallazi asara, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yasa aka yi tafiyar dare da bawansa, bawan nan kuma kowa ya san shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine bawa ɗaya ɗaya ƙwallin ƙwal wanda aka ba shi zaɓi, aka ce yana so ya zama annabi sarki ko annabi bawa, ya ce ya zaɓi a bashi a matsayinsa na annabi bawa. Shi yasa za mu ga wannan yana daga cikin kusan gurare guda 10 a Ƙur'ani da Allah ya dinga jinjinawa annabi da irin wannan taken. A suratul Baqara za ka iya tuna mana ayar mai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ko sai na tunawa? Wa in kuntum fi raibi.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Mun ji aya ta farko, ka tafi cikin suratul Anfali, ita ce aya ta biyu, kawo ta. Wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين
Wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum.
وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Na'am. Mun ji waje na biyu, je ka guri na uku, farkon suratul Kahfi, tunda ka karanta na hudun suratul Isra'i tsallake.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Je ka na biyar, suratul Furqan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Je ka suratul Zumar, waje na shida. Alaysa Allahu bikafin abdahu.
أليس الله بكاف عبده.
Tafi suratul Jinn, waje na bakwai.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Dawo suratul Najmi.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Je ka suratul Hadidi. To wannan shine taken da Allah ya dinga wa annabi bawansa, bawansa. Shi yasa Alfazazi cikin Ishiriniya yake faɗa, kar ka ga an yi tafiyar dare da annabi. Musulmi shi yasa aka gina shi cewa kalmar shahada da za ka yi ta ƙunshi la ilaha illallah Muhammadun.
Rasulullah.
To a cikin ɓangare na Muhammadun Rasulullahi akwai ta'atuhu fi ma amara, yi wa annabi biyayya cikin duk abin da ya ba da umarni. Yadda soja suke da doka cewa ka bi kafin ka kawo matsala. Yanzu a dokar soja, inda wannan komanda ne, ga kuma wannan kurtu ne, ga mamarsa da babansa a zaune, ga bindiga a hannun shi, idan ogan ya kalle shi ya ce ma iyayen nashi shutihim, ɗirka musu wuta, to sai ya bazar da su tukunna, daga baya a zuwa tattauna.
Amma ba zai ce dan me ba. To fiye da haka ake so al'umman nan ta ɗauki Annabi Muhammad. Shine ta'atuhu fi ma amara. Na biyu, akwai gasgata annabi cikin duk abin da annabi ya ba da labari. Shi yasa za mu ga cewa aƙidar Ahlus sunna aka gina mutane wajen bin nassi ba hankali ba. Domin in ka ce za ka auna abu da hankali ne kaɗai ba tare da abin da ya tabbata daga Allah ko annabi ba, akwai abin da ila yawmul qiyamata ba za ka yarda da shi ba. Yanzu ko a wannan zamanin da aka samu ci gaba, akwai mashin, akwai mota, akwai jirgin sama. Yau kuna tare da mutum bayan sallar isha a wajen wa'azin nan, kai ka tabbatar kuna tare da shi. Gari ya waye sai ya ce maka, wane jiya da muka rabo da kai bayan sallar isha'i, na je Makka ko na je Madina, na dawo, gashi mun haɗu da asuba. Ba nan zai baka mamaki ba, ya ce maka an tafi da shi sama ta bakwai, ya ji ya ga wuta, ya ga aljanna, ya dawo. Kaga yana faɗa maka wannan shafa ƙi kawai za ka yi ka tashi ka ce wallahi baka taɓa sanin Malam Zubairu ba ne sai yau ya zuba ta kawai. To shi yasa da Allah ya tashi sai ya ce subhanallazi asara, tsarki ya tabbata ga Allah da yasa aka yi tafiya da bawansa Annabi Muhammad min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alfarma, masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa. Masjid al-aqsa, al-aqsa ismu tabdil ne, domin abin da yake nufi mafi nisa. Don haka a wannan daren Allah ya sa aka yi wannan tafiyar da annabi, sai ya ci ya yi wannan tafiyar da shi ne linuriyahu min ayatina, don mu nuna wa wannan annabin wani abu daga cikin ayoyinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya rufe ayar ya ce innahu huwas sami'ul basir. Wannan Allah da ya sa aka yi wannan tafiyar da annabi as-sami'u ne, duk wanda ka gani a duniya yana ji to Allah ne ke jiyar da shi, shi kuma ba wanda ke jiyar da shi wani abu. Albasiru ne, duk wanda ka gani yana gani a duniya wallahi Allah ne ke sa ya gani, shi kuma ba wanda ke sa masa gani. Nana Aisha matar Annabi Muhammad, as-siddiqatu bintu siddiqa. Yanzu Malam Abrahman Azamfari ya gama mana bayani akan falalata. Shi yasa malam wata rana idan mun tashi kamar yadda muka zo wannan filin, abinda kuka ji Malam Abraman ya faɗa akan hatsarin aƙidun Shi'a, to duk da muka tashi za mu yi wannan wa'azin, in mun zo ba mun bari za mu yi amfani da shi ba, da projecto za mu zo. Duk abin da muka faɗa muku muka ce na aƙidun mutanen nan ne, sun ce kaza, sun yi kaza, za mu nuna maka ne ƙiri da muzu ka gani. Dan in ka je lahira in wutar za ka shiga, ka shige ta da tabbas kana sani. Don haka Nana Aisha wata mata ta zo gidanta, Khalatu bintu Sa'alaba, suka tattauna da annabi, ta kawo kuka da ƙaran halin da take ciki cewa Allah ya ɗaukan mata mataki. Bayan da suka gama tattaunawa da annabi da saƙo zai sauka, Nana Aisha da ta tashi za ta yi magana take cewa tabarakallazi wasi'a sam'uhu al-aswata kullaha. Albarka ya tabbata ga Allah da jinsi ya yalwaci kowane irin sauti a duniya. Ta ce wa innal mar'ata la tuhawir rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Matan nan ta zo tana tattaunawa da annabi, ina gidan nan, wani abin da take faɗa ina ji, wani abu ni bana ji, kuma ina cikin gidan nan. Amma Allah yana saman sammai bakwai, shi har ya ji abin da ake tattaunawa tsakaninta da annabi, ya turo saƙo ya ce qad sami Allahu.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Wallahu mai
والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Allah ya ce qad sami Allahu, Allah ya ji. Sai ya ce qad sami Allahu, ya kawo shi da qad harfu ta haƙiƙin ma a fi'ilun madi. Ya ce qad, wallahi Allah ya ji qaulan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ya sake maimaitawa da siga ta mudari, ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma.
Allah yana ji lokacin da kuka tattauna, ya ce wa Annabi Muhammad. Aya ta gaba, Allah da ya faɗi wannan sai ya ce wa atina Musa kitaba.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ya ce wa atina Musa kitaba, mun ba Annabi Musa littafi, shine at-Taura. Sannan waja'alnahu hudan li bani Isra'il, muka sanya wannan littafin ya zama shiriya ga bani Isra'ila. Wa atina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il, Allah ya ce musu Allah tattakhidhu min duni wakila, kakku kuskura ku riƙi wani na ya zama wanda za ku mayar da al'amuran ku zuwa gare shi wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ce ka siyaka. To yana daga cikin dalili da idan ka karanta Ƙur'ani za ka ga mafi yawanci babu annabin da Allah ya ambaci sunansa a Ƙur'ani sama da Annabi Musa, sama da su 130. Babu kuma wani arne da Allah Maɗaukakin sarki ya danga maimaita sunansa sama da Fir'auna. Shi yasa mafi yawanci idan Allah yana so ya lallashi Annabi Muhammad, za ku ga zai kawo masa labarin Annabi Musa, ko sai ya gama magana da annabi sannan sai ya kawo masa ƙissar Annabi Musa. Saboda yadda da'awar Annabi Musa take ɗauke da tauhidi, haka da'awar annabi take ɗauke da tauhidi. A lokacin da annabi yake fuskanta wasu manya a garin Makka wanda suke da kuɗi da mulki, to Allah yana kawo ma annabi labarin Annabi Musa ne don ya faɗa masa ga wani annabin Allah nan, shi ma ya fuskanci irin waɗannan manyan kuma haka ya haƙuri. Shi yasa za mu ga cewa lokacin da aka tafi da shi sama, da aka yi Isra'i da shi, sallah 50 aka ba shi. Da suka haɗu da Annabi Musa yana dawowa, ya ce sallah nawa aka baka? Ya ce 50. Annabi Musa ce ma annabi ka koma a rage, al'ummarka ba za ta iya ba, domin ni na riga ka yin da'awa a ƙasan, ina da experience ɗin da baka da shi. Kuma Annabi Musa, annabi ya karɓi shawara, Annabi Musa ya koma. Tun tana sallah 50 aka dinga zabgewa, sai da aka zabge 45 ta dawo 5. Annabi Musa na cewa ka koma a rage. Har 5 ɗin ma da ya rage, da ya zo Annabi Musa sai da ya ce ka koma a rage. Annabi ya ce wallahi ina jin kunyar Allah in koma in ce a rage, amma Allah ya min alƙawari cewa 5 ɗin kuma tana makwafin wanda ya sallah 50, wanda ya sallah 5 ɗin Allah zai ba shi ladan 50 ne. Kai yanzu ba dan Annabi Musa ya ba da shawara ba, an zarge 45. Yanzu da ya kake ganin za a yi? Alaran ma ba da ka ja baki ba yanzu an fassara wasu ayoyi sai mu ce a daidaita sahu a haɗa kafaɗa. Yanzu sallah 5 ɗin ma ya ake karewa da mutane, ballantana da an ce sallah 50 ce. Da haka wannan shine dalili. Sai waje ɗaya yana daga cikin guraren da da'awar Annabi Musa ta saba da ta Annabi Muhammad. Yadda Allah ya horewa annabi mabiya ‘yan gani kashe ni, wanda duk abin da ya ce su yi za su yi. To shi Annabi Musa a wannan ɓangaren sai ya samu jarraba. Da haka za ku ga sahabban Annabi Musa da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan ɓangaren babu haɗi. Aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce zurriyata min
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ya ce zurriyata da ma'anan ya sulalata, ya ku tsatso na waɗanda aka ɗauko daga cikin jirgin da Annabi Nuhu ya ɗauko. Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana, shi Annabi Nuhu ya kasance abdan shakura, bawa ne mai yawan godiya ga Allah. Duk wani mutum da zai kira mutane ya musu wa'azi zuwa ga Allah, to Annabi Nuhu a wannan ɓangaren shakundum ne. Shekaru na da'awa kaɗai da shaidar Allah sai dai shekara 50,000 yana kiran mutane zuwa ga Allah. Shekara 50,000 yayi da safe, yayi da rana, yayi da daddare, ya tara mutane yayi a tashi, ya bi wannan gida, ya bi wannan gida. Amma Allah cewa ba wanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. Don haka Idan kana da awa, in Allah ya tara mutane a gaban ka, jarraba ka zai gani ran da wata matsala ta faru, za ka faɗa musu gaskiya. Da akwai sanda wani abu zai taso, mutanen da ke gabanka za ka ga kaso 90 cikin 100 su ga inda suka yi, kuma ba nan gaskiyar take ba. Kai kuma da kake karantar da su, ka san ba nan gaskiyar take ba, amma inda gaskiyar take ba nan suke so ba. To yanzu ko ka faɗa musu gaskiya su watsi, ko kuma kai ma ka lallaɓa su, kai abin da suke so, kai musu kwakwarima don kar su watsi. Jarrabawa ce. Ko kuma kana da awar Allah ya jarrabe ka, mutane su ƙi taruwa, a gani za ka ci gaba da yi ko ba za ka ci gaba da yi ba. In malaman duniya cewa Allah bai taɓa aiko wani annabi ba a doron ƙasa, duk annaban da zai aiko wanda yake mafi fasahar mutane wajen magana yake aikowa. Amma annabi ya ba da labari, ya ce akwai annabin da za a zo gaban Allah mutum uku suka yi imani da shi. Akwai wanda zai zo mutum biyu ne, akwai wanda zai zo ɗaya ne, akwai wanda zai zo ba wanda ya yarda da shi. Yadda ya zo ya kira aka yi koma, ba wanda ya yarda da shi. Kuma wannan bai rage matsayinsa a wajen Allah. Da haka in kana karantarwa kaga mutane sun ƙi taruwa, to kar wannan ya dame ka, jarraba ka Allah yake ya gani za ka ci gaba da yi ko ba za ka yi ba. In ko suka taru, to wata ran wani abu zai faru, Allah zai jarrabe ka da su ya gani za ka faɗa musu gaskiya ko ba za ka iya ba. Idan ka faɗi gaskiya suka watse, ka yi haƙuri. In dai aikin Allah kake yi, Allah zai sake tara mutanen da suka fi wanda suka watse. Amma da ka koma dabara da wayo, kana ganin wayanka ne zai tara mutanen, to wallahi tallahi ka samu matsala. Aya ta gaba Allah ya ce wa qadaina.
وقضينا إلى بني إسرائيل، وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين.
Wa me?
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
To anan ne Allah ka ji kan al'allama Ibn al-Qayyim da yake faɗa, yake cewa duk wata aya a Ƙur'ani da kuka ga Allah ya yi magana akan Yahudu ko ya yi magana akan Kirista, ya ce kak ku ɗauka da su kaɗai Allah yake, kuma ku ɗauka abin ya shafe ku. Shi yasa a suratu Yusuf da ya gama ba da labarin ‘yan uwan shi da shi, sai Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun min
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Cikin wancan labarin da Allah ya bayar, Allah ya ce akwai abin lura amma ga masu hankali. Wannan abin da Allah ya faɗa a nan wajen, ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila, mun ba da labari ga bani Isra'ila cewa la tufsidunna fil ardi marrataini, wallahi za su yi ɓanna so biyu a bayan ƙasa, sannan wala ta'alunna uluwan kabira, sannan za su ɗaukaka ɗaukaka ta ɓanna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai da ya faɗa musu haka, ya ce za su yi. Don haka abin da Allah ya ba da labari a kansu kuma sun yi, kuma za ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya musu. Ɓanna, fasadi, saɓan Allah yana daga cikin abin da ke sawa idan kana da kwarjini Allah ya cire shi daga idan maƙiyinka. Yanzu kan mu manta cewa Annabi Adamu ba Allah ya zaunar da shi aljanna ba? Duk wanda ke nan wajen yanzu kowa gurinsa idan ya mutu ya koma gidan aljannan nan. Amma ka tambayi kanka, da mai da mai da mai Annabi Adamu ya yi ma Allah, Allah ya fito da shi? Abubuwa da yawa ya yi mai ko ɗaya yi? Doka ƙwaya ɗaya aka masa, aka ce masa ga duk abin da ke cikin aljanna ya ci, amma ga wata bishiya ko kusa da ita kada ya ji. Da ya je ya ci ta, sai aka sakko da shi daga can. Kai kuma kana jikan shi, ba ka taka tsantsan cewa abin da kakanka ya yi ɗaya aka sakko da shi daga aljanna. Irin yadda aka mai doka aka ce masa kai ya yi, kai baka da doka a bayan ƙasar ne cewa kada kai? To in ba ka yi da gaske ba, wallahi gidan da aka hana wani abu ɗaya aka ce kada ya ci, ya ci, kai ka so ka ci duk abin da ka ga dama, to komawa wannan gidan siya maka wahala kuwa. Don haka halin da muke kallo yanzu, Yana fuskantar mu. Saɓan Allah yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa gurin ruguje al'ummarmu. Ɗazu na yi magana a kuɗuba, na ba da misali, na ce akwai wani babban jami'in tsaro da muka haɗu da shi, yake faɗa min, ya ce lokacin da aka turo shi Abujan nan ya aiki, ya ce babban abin da ya tayan masa da hankali, ya ce galibin manya-manyan laifuffuka da shi yake kamawa ko a kawo masa kitsin, ya ce wallahi za ka ga mutanenmu ne suke yin wannan laifin. To kakka yaudari kanka, ba kai musulmi ba ne, ba kai ahalus sunna ba ne. Wa'annan mutanen da Allah ke magana da su ‘ya'yan annabawa ne. Da haka ko kai ɗan waye, in ka saki Allah, Allah ya sake ka, ba abin da ya haɗa shi da kai. Kuma wallahi sai ka gane kuranka. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu, wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Wa'adi na farko ya ce musu fa idza me?
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allah ya ce fa'iza ja a wa'ad ulahuma, idan sakamakon farko ya zo na ɓannar da kuka yi, da sakin Allah, da sakin watsi da addini, Allah ya ce musu ba asna alaikum ibadan lana, za mu turo muku da bayan mu ƙodagai masu mugun ƙarfi, wali basin shadidi. Haka Allah ya ce fajasu khilalad diyar, za su zo tsakiyar gidajenku, a zo a ruguza gidanka, a ɗauko mamarka, a ɗauko ƙanwarka, a ɗauko matarka, a yi zina da ita a gabansu, kuma ba abin da za ka iya. Wali basin shadidin fajasu khilalad diyar. Don haka Allah ka ji kamala Bakar Gumi. Mafi yawanci cikin binciken da na yi, din da aka ce maka an samu wata matsala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah ya yi amfani da su ya ɗanɗana wa mutanenmu azaba, sai kaga sai in tarbiyyarsu ta lalace, ba su da bambanci da wanda ba musulmin ba, sai Allah ya amfani da su ya ɗanɗana wa mutanenmu azaba. Yanzu ba kuna kallo ba, yanzu a nan yankunan da wasu gurare da wasu suka baro garuruwansu suka taho neman kuɗi, neman kuɗin ko sana'a ko aikin gwamnati, yanzu mutum nawa ne musulmi ta ɓangaren ɗabi'unsu da halayensu ba ka bambance su da wanda ba musulmi ba? Mutum nawa ne? Suna da yawa. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, wata rana yana da rai kafin ya rasu. Kun san daga cikin rigingimun da aka fara yi a jihar Kaduna na farko-farko akwai rikicin Zangon Kataf. Malam Bakar Gumi yana zaune, ya tashi masu wa'azi, ya ce a je nan wajen a yi wa mutanenmu wa'azi su ji tsoron Allah su bari zinace-zinacen da suke da matan wanda ba musulmi ba. Ya ce in ba haka ba musiba za ta iya faruwa. Me yasa malam yayi wannan hasashen? Saboda ya ga yadda mutanenmu suka tsunduma suka shiga wajen neman matan waɗanda ba musulmi ba. Wataƙila ko a nan yankin, wataƙila ba za ka rasa irin waɗannan matsalolin ba. Akwai? Ka ji irinta. Da ka zo ka ce arnan banza, kai kuma ga ka je ka ɗauko arne kana turmushe ta. Wataƙila ma ka mata ciki ta haihu, kuma ɗan da an kalle shi za a ga algurabu bilgurabi, kamar hankaka da hankaka. To yanzu an kasa gane waye arnan banzan tsakanin kai da shi. Eh, Malam Bakar Gumi ya ce a je a yi musu wa'azi, wallahi in ba haka fitina za ta faru. Aka tura malamai suka je suka yi musu wa'azi. Ran da aka je aka yi wa'azi aka gama, masu wa'azi suna fitowa wajen gari motarsu ta lalace. Aka samu mutanen da aka je aka yi musu wa'azi ji aka ce su ji tsoron Allah su bari. Sun fito wajen gari, masu wa'azin nan motarsu ta lalace, suka zo suka dinga wa masu wa'azin nan izgili.
Sun yi wannan abin da kwana 7 wannan kisan na ƙare dangi ya faru a garin, sakamakon waccan ɓannar da suka yi. Kana musulmi, ku je ku zauna da wanda ba musulmi ba a wajen shan kayan maye. Shi idan zai sha ƙwaya ɗaya ya tashi, kai sai ka sha 10. Kana musulmi, to gobe wani zare mai ido za ka yi? Wani buɗe mai ido za ka yi? Ba wani gudunmuwa da za ka samu daga wajen Allah. In rigima ta taso, Allah ƙyale ka zai. In ya fi ƙarfin kai, faffasa ma baki wallahi. In ya fi ƙarfin ka, lallasa ka zai. Shi yasa Allah ya ce musu fa'iza ja'a wa'ad ulahuma, to ba asna alaikum ibadan lana, za mu turo muku da bayan mu in sakamakon wancan ɓannar ta yi, kuma masu tsananin ƙarfi. Allah ya ce fajasu khilal diyar, haka za a zo a shiga gidanka a ƙwanƙwasa, a yi maka rashin mutunci, amma wallahi baka isa ka fito ba, kana ji. Allah kuma ya ce wa kana wa'adan maf'ula, alƙawari ne da Allah yi, in dai sun yi waccan ɓannar, shi kuma Allah sai ya musu wannan uƙubar. Wannan shine abu na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya fara ainihin wato faɗa musu. Yau abun baƙin ciki a ƙasar nan, duk wata ɓanna da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ya ce kada a yi, in na rantse da Allah ba zan yi kafara ba, zan iya cewa kaso 95 cikin 100 duk ɓannar da ake yi, idan ka samu wanda ba musulmi ba yana yin ta, wallahi sai ka samu shi ma musulmin an yi musharaka da shi wajen yin ta. Sai ka samu an yi musharaka da shi wajen yin ta. Na je wani gari nan cikin jihar Nasarawa, ba na so in kira sunan garin. Na zo, na je na garafi ana wanka maza da mata. Sai ka zo wucewa, sai ka ga mata na shan inuwa, kowace ƙirjinta a buɗe, wai sai dai ka kau da kai, wai ai kai ka gani. Na ce to gaskiyar magana akwai matsala. Na ce wallahi akwai matsala. Na ce kun ga, ku tashi ku gyara, wannan ɗabi'ar ba ta kirki ba ce. Na ce kuna zaune tare da wanda ba musulmi ba, kuma wannan ita ce ɗabi'a ku. Na ce na rantse da Allah, in ba ku dawo kun gyara ba, duk da Allah ya tashi sai ya amfani da su ya muku azaba. Kuma wannan shine halin da muke ciki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu lallai in sun yi wannan ɓannar ta farko, to su jira, za su ga sakamakon abin da zai biyo baya daga farko. Yau cin amana mu ne abin baƙin ciki. Musulminmu, wasu daga cikinmu wallahi sun fi sha'awar su mu'amala da wanda ba musulmi ba akan su mu'amala da musulmi. Ba mu da gaskiya, ba mu da ƙarfin hali, ba mu da amana. Yanzu cikin labarin da nake samu ɗazu-ɗazun nan, wani bawan Allah ya zo ya buɗe wajen sai da magani don taimakon al'ummar da yake ciki. Mutanen da aka ɗaura su amana sun cinye kayan shagon. A ciki akwai wanda yake matsayin ma'aikaci, ya je ya samu wata mace ruwa, ba ta da lafiya. Daga nan ya haɗa da sa ruwa, ya sa mata kayan maye, ta yi bacci, kuma ya amfani da ita. Matar mutane, yana musulmi fa, yana musulmi. Irin wannan cin amana, cin amana ya kai a cikinmu. Jiya na faɗa a wajen karatu, kwanan nan cikin sati 3 da ya wuce, wata yarinya iyayenta sun turo ta karatu daga Legas ta zo Katsina, kuma karatun addini. Wanda aka kawo ta wajen shi ƙanin mahaifiyarta ne, ubansu ɗaya da mahaifiyarta. Amma yarinyar ta bugo min waya tana mun tambaya cewa ƙanin mahaifiyarta, ubansu ɗaya da mahaifiyarta, yana amfani da ita. Cikin wannan al'umma fa. Yanzu wanda ka ɗauki amana, kai kana da kai da shi mahaifinku ɗaya, ka cewa na ga ‘yata ka riƙe min ita, ka kula da ita, ya zo yana amfani da ita. Don Allah, wannan duk da kuka naɗa shi shine ciyaman na local government, ko shine ɗan majalisa, ko shine gwamnan ku, ba kun shiga uku ba? Ai sai da hali. To wannan fa shine halin mutane fa. Shan kayan maye haddis wala haraj. In ka je ka ɗauko yaro ka buɗe shago ka saka shi, sai ya ce wai a cikin naka shi ma zai nashi.
A cikin naka zai yawa, zai nashi. Haka ake cin amana ya yawa, ha'inci ya yawa, ƙarya ta yawa cikin mu. Dukkan wani hali mara kyau musulmi da bai kamata a same shi da shi ba, sai ka samu akwai a cikin mutanenmu. Aya ta gaba sai Allah ya ce musu summa radadna min.
ثم رددنا لكم الكرة عليكم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah ya ce summa radadna lakum alkarrata alaihim, daga baya za mu sake dawo muku da ɗaukinmu a kanku, a kan maƙiyanku. Amma a yaushe? Dama watsi da addini kuka koma kan ɓanna. Don kuka dawo kuka riƙe addinin Allah ce sai mu dawo mu kuma mu sake kawo muku ɗauki. Summa radadna lakum alkarrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin. Allah ce mu ba ku dukiya. Allah ka ba mu dukiya mai amfani wacce za ta yi ma addinin musulunci amfani. Shi yasa Bahaushe yake cewa mai zuciya ake gayawa biki ba mai dukiya ba. Idan Allah ya baka kuɗi ya sanya kuɗin a hannunka, ka zauna lafiya. Amma in Allah ya baka kuɗi ya sanya kuɗin a zuciyarka, to ka shiga bala'i. Wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin, mu ƙara muku dukiya, sannan mu wa banina, sannan ga 'ya'ya, wa ja'alnakum akthara nafira, sannan za mu sanya mafi yawancinku duk lokacin da abu ya taso za ku iya fita ku ba addinin Allah kariya. Dan Allah barin tambaye ka, da ka taso ka zo neman kuɗi Abuja, aikin gwamnati kake yi ko sana'a kake yi? Manufarka ta neman kuɗi dan addinin ka ya ci gaba ne ko dan kai ka ci gaba? Kowa ya tambaye kanshi. Wannan tambaya ce ba ni zan ba amsa ba, kowa ya tambaye kansa ya ba kansa amsa. Da ka taho ne Allah nan da ya ce wa amdadnakum bi amwali, za mu ƙarfafe ku, mu ba ku dukiya, mu ba ku ‘ya'ya, za mu sanya mafi yawancin ‘ya'yan da muka ba ku idan rigima ta taso za su fita su ba addinin Allah kariya. To ka tambayi kanka, da kake neman kuɗi a rayuwarka dan ka ba addinin ka kariya kake neman kuɗi ko dan ka ba kanka kariya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mutum ɗaya ɗaya wanda Alfazazi ya faɗa ya ce laqad a'jaza al-aba'a ila shibhihi. Tunda mamarsa ta haife shi, duk wani ɗa a duniya ya gaji yadda wata mata da miji su yi aure a haifi ɗa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka ɗaya daga cikin manufofi da ya sa zan tashi in nemi kuɗi, ya kamata ya zama kana da manufa. Annabi Muhammad, Nana Aisha ta faɗa ta ce Allah bai taɓa ba annabi zaɓin abu biyu ba sai ya zaɓi mafi sauƙi, matuƙar mafi sauƙin ba saɓan Allah ba ne. Ya fito an yi sallar isha'i, lokacin dare ya ja sai da mutane suka yi bacci, kamar ka ce 12:30 zuwa ƙarfe 1. Sai annabi ya ce wallahi wannan shine lokacin da ya fi dacewa a dinga sallar isha'i, ba don kada in takura ma mutane ba. Yanzu kuna ganin inda an ba sallar isha'i ƙarfe 12:30, mutum nawa ne in suka kwanta ba sai dai su haɗa da asuba ba su. Idan wancan in an yi za a samu lada 100, wannan na lokacin da ake za a samu lada 50, amma wannan na farkon shine al'umma za ta ɗore. Matuƙar wannan ba saɓan Allah ba ne, to annabi wannan zai zaɓan ma al'umma. Shi yasa ake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kirari cewa kafi uwa san ɗanta. Duk wata mace da ta duka ta yi naƙuda ta haifi ɗa, duk yadda take ƙaunar shi, to annabi ya fi ta ƙaunar ɗan da ta haifa. Shi yasa za ku ga da ya tashi a taron alƙiyama, lokacin da daga ta daga sama da ƙasa an rasa wanda zai ma Allah magana, idan annabi ya je ya yi ma Allah magana, ya yi masa kirari, ya jinjina masa, Allah zai ce masa irfa ra'asaka, ɗago kanka, sal tu'ta, roƙa za a baka, nemi ceto za a baka ceto. Annabi magana farko da zai fara ma Allah shine ummati ya rabbi, al'ummata, al'ummata Allah, ba mutane ba iyalan shi ba, a'a, al'ummarsa ita yake magana.
Da haka Annabi yake cewa, Nana Aisha take cewa, sannan tun da Annabi yake bai taɓa damuwa ba idan shi kai ma abu. Amma idan kana so ka ga balbalin bala'i, ka shiga alfarmar Allah ka gani. Wani lokaci idan Annabi ya tashi zai yi magana ko zai ɗauki mataki saboda an shiga hurumin Allah, yanayin fuskar sama sai ta canza. Kai haka kake? Ni haka nake? Galibi za ka ga mun fi rigingimu akan masalihunmu, ba masalihu na addini ba. Da haka lokacin da kowa ya ɗauki damuwar da ta dame shi ita ce damuwa, damuwar da ta damu addinin Allah ba damuwa ba ne. Shi yasa kaga kullum ƙara mana damuwa Allah yake. Yau a haɗa ka da buhun masara, ka kayar da shi yau, gobe ya kayar da kai, jibi ku zubar gadi. Haka ake damuwa iri-iri, haka ake ta fama da damuwa. Kuma wallahi wannan formula ta Annabi Muhammad, wallahi inda al'ummar musulmi za su dawo su ɗauke ta, kowa ya zamanto damuwarsa shine abin da ya damu addinin Allah, da shi zaka kwana, da shi zaka tashi. Na rantse da Allah ne kuma na lamunce maka, duk abin da zai dame ka a rayuwa Allah zai ɗauke maka shi. Annabi lokacin da ya zamanto abin da ya damu janibin Allah ya damu da shi, ka duba ka gani, a sama da ƙasa akwai wanda Allah ya damu da shi kamar Annabi Muhammad? Har yanzu wallahi da bai da rai, in ka taɓa alfarmar Annabi, wallahi in baka tuba baka jira Allah zai zo kanka. Amma wallahi ƙarya kake yi ka taɓa alfarmar sa ko bai da rai Allah ya ƙyale ka, ba zai taɓa yiwa ba. To da haka wannan shine na farko. Sai ka kowa ya tambaye kanshi, ina neman kuɗi, wai shin manufata ta neman kuɗi a rayuwa dan kaina nake neman kuɗin ko dan addini nake neman kuɗin? Ya ci gaba. Sannan na biyu, ‘ya'ya da Allah ya ce duk wanda ya aure nan ya tambaye kanshi. Galibin duk wanda zai aure ya haifi ɗa, za ka ga babban target ɗinsa yaya za a yi ɗansa ya karatu na zamani ya zama babban mutum, a ce shine kaza ofis kaza, ba wai yaya za a yi ɗan ya gina addini ba. Shi yasa za ku ga Annabi Zakariya alaihi salam, matsayi na ƙarshe da Allah ke ƙare wa ɗan adam a doron ƙasa, idan Allah ya naɗa ka ya ce kai annabi ne, ya ƙare maka matsayi. Amma sai gashi da rayuwa ta ja, ya zo yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa Allah ya bashi ɗa. Amma za ka ji me dalilin da yasa yake roƙon cewa Allah ya bashi ɗa.
هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Ya ce qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Allah ka bani zuri'a mai kyau daga wajenka. A suratu Maryam, Allah madaukakin sarki da yake faɗa a farko, zikiru rahmatar rabbika mai
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Izme.
إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. قال وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا.
Wa inni khiftu. Fa habli me.
فهب لي من لدنك وليا.
Kun ga abin da ya daga hannu yana roƙon Allah, zikiru rahmatar rabbika abdahu Zakariya, ambatar rahamar ka za a yi da yamma wani babban bawansa da ake ce masa Zakariya. Iznada rabbahu, lokacin da ya miƙe yana kiran Allah, nida'an khafiya, kira ɓoye cikin duhun dare, yana cewa Allah ya bashi da. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, Allah kana ganin ƙashina yayi rauni, washta'ala ar-ra'su Shayba, ga farfara ta keto min ta ko ina. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Cewa wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, Allah abin da yasa nake roƙon ka bani da, ina jin tsoron waɗanda za su biyo bayana ne, kada addini ya tozarta. Da haka fa habli min ladunka waliya, Allah ka bani ɗa daga wajenka. Me yasa yake neman ɗa? Ba dan komai ba, dan kada ya tafi addinin Allah ya tozarta.
Kai yanzu da ka haifi ɗa, ka taɓa tunanin barin ma yaro na tarbiyya, wani abu da nake na addini, in ma addinin ya dame ka, manufarka da ɗan don kada ka tafi addinin Allah ya tozarta daga inda ka tsaya, ɗanka ya ci gaba? Ko manufarka shine kawai ya zama babban mutum, shine a ofis kaza, ya zo ya gina maka gida, ya gina maka kaza, ya gina maka kaza, shine manufarka a rayuwa? To shi yasa nake faɗa, nake cewa babban matsalar mu wallahi rashin manufa. Galibin mu mutum bai san daga ina ya fito ba, a ina yake yanzu, mai kuma yake so ya cimma a rayuwar shi. Da haka neman kuɗi ana yin sa ya kare maka mutunci a rayuwa, amma na rantsi da Allah, duk mutumin da bai nemi kuɗi ba, ajandarsa ta neman kuɗi dan ya ba addinin Allah kariya ne, wallahi yayi hasara. Neman ɗa yana da amfani ya taimake ka a rayuwa, amma wallahi duk wanda ya zamanto ajandarsa na ya haifi ɗa a duniya ba don ya taimake shi gurin gina addinin Allah ba ne, wallahi bai san manufar haihuwa ma. Shi yasa Allah ya sakawa sahabban Annabi Muhammad da alheri. Kaga mutum zai ɗauki ɗansa ya tura shi yaƙi, sai ya zaunar da shi: wane, e, ka san ni na haife ka, ni ne mahaifinka, e, ka tuna irin tarbiyyar da ne maka, ka tuna ne maka kaza, ka tuna ne maka kaza. Ya ce to wasiyar da nake maka, in an tafi kakka kuskura ka gudu, kakka kuskura ka buɗe ƙofar da za a ce musulunci ta wajen ka ya samu matsala. Shi yasa Salim Maula Abi Huzaifa, lokacin da aka zo ɗaya daga cikin yaƙoƙi na yaƙar ridda na Musailamatul Kazzab, da ya tashi don kada ya gudu a wajen yaƙin, sai da ya buɗe ya haƙa ƙasa ta kawo masa iya gwiwarsa, sannan sai da ya sa ma kansa likkafani, ya yayyafa ma likkafanin turaren gawa, sannan ya shiga ciki. Cewa ya tir da ni a matsayin mahaddacin Alƙur'ani a ce ta wajena addinin Allah zai samu matsala. Kai ka taɓa yin haka? Gashi nan kana kallon muna yin aure, muna haihuwa, muna neman kuɗi, da yin auren da haihuwan da neman kuɗin duka galibinmu ba wai ya za a mu ciyar da addinin Allah gaba ba ne. Ta yaya baka tunanin ka ciyar da addinin Allah gaba, Allah zai ciyar da rayuwarka gaba? Ba zai taɓa yiwa ma. Don haka Allah Maɗaukakin sarki aya ta gaba sai ce in ahsantum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah ya ce in ahsantum, wallahi in kuka riƙe addini ku za ku rayu cikin mutunci kuma kun kyauta ma kanku. Wa in asatum, in ku kuka yi watsi da addini za ku ga sakamakon. Shine karatun. In kun yi tauhidi, kuka bauta ma Allah, kuka ba ku haɗa shi da kowa ba, to ahsantum li anfusikum. Idan kuka yi shirka da Allah aka haɗa shi da wani, falaha, za a ga sakamakon, kuma ga sakamakon ana gani. Yau wanda suke shigowa Abujan nan, in ba wanda Allah ya tsare ba, na rantse da Allah mafi yawanci malaman da suke shigowa don harkar tsibbu sun fi mutunci sama da malaman da suke karantar da Ƙur'ani da sunna. Ba haka ba ne? Haka ne ko? In ba ka da sana'a to za ka wulaƙanta, amma in ka iya ciwa-ciwa da damfara da fi wannan, to yanzu nan da haka wasu in ka ji suna cewa ala gafarta malam, za su je a yi musu roƙon Allah. To abin da yake da alaƙa da shirka da tsafe-tsafe shi suke magana, shine za a yi musu roƙon Allah. Da ƙananan yara na ɓata, yanzu manya ma ɓata suke, sai a nemi mutum a rasa, ya an tafi filin sanarwa da ɓatarwa ba a gan shi ba. Wani kafirin malamin tsubbu arne ya ce sai an nemo mutum mai sifa iri kaza, su kuma sun ganka sun ga kai ne mai sifa, da haka dole sai sun tafi da kai. Mu a Kaduna ya faru, kowa ya sani lokacin da aka fara kitsin lab, kafofin watsa labarai suke sawa. Yaro almajiri daga Zamfara aka kwakulo mai ido, da ran shi bai mutu ba aka kama cirin shi, idan shi aka cire. Ga wanda ya kwakule idan, ga wanda ya sa a kwakulo idan, wani malamin tsubbu.
Amma asalin shi a kabira mujrimi haɗin babban shishshikeken jibgegen shirgegen da ya sa a aikin shi ba zai iya bayyana ba, saboda in ya bayyana za a samu matsala. Kuma yau a halin da muke ciki, da 'yan bokonmu, da 'yan kasuwanmu, da ma'aikatan gwamnati, da matan aure da gama gari, wallahi sai dai wanda Allah ya tsare, galibi za ka samu wallahi suna da alaƙa da malaman tsubbu. Ta yaya za a yi? In ahsantum, in kun riƙe addini kun kyauta ma kanku, za ku rayu cikin mutunci. In kuka yi watsi da shi, za ku ga sakamakon. Mun yi magana akan zina ɗazu, ka ajiye ta wannan hadis wala haraj. Abu na biyu ko na uku, ka ɗauko luwaɗi. Ana yi ko ba yi? Anna ne kaɗai ke yi? In kun yi watsi da shi, wannan harka ce ta banza, to kun kyauta ma kanku, za ku rayu cikin mutunci. In aka ci gaba da yi, falaha, za a ga sakamakon. Shan kayan maye ana yi, in an watsar da shi za a rayu cikin mutunci. In aka ci gaba a jira, za a ga abin da zai faru. Cin amana, ha'inci, ƙarya, yaudara, damfara, duka babu abin da ba a yi. Da haka irin waɗannan abubuwan shi yasa Allah ya ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum, ya ce musu wa in asatum falaha. Da haka ya sake ce musu fa idza jaa wa'adul akhirati, idan sakamakon ƙarshe ya zo na ɓannar da kuka yi, Allah ya ce li yasu'u wujuhakum, sai kun ga abin da zai bakanta muku rai. Tsakaninku da Allah yanzu abin da muke gani a gida Najeriya da duniya, idan kana musulmi yana bakanta maka rai ko bai bakanta maka rai? Yana bakantawa. Idan ka buɗe kafofin sadarwa na zamani, duk ƙasashen da suka fi fama da rashin zaman lafiya da tashin hankali, za ka ga ƙasashe ne na musulmi. Amma ƙasashen da ba na musulmi ba suna zaune lafiya. Liyasu'u wujuhakum. Yanzu ba haka mutane ke cewa ba, wayaya za a yi a ce wannan matsalar ba ta faruwa sai a arewaci kaɗai, gagari kaza? Kai kana baka san cewa ba duk lokacin da mutumin da ya san Allah ya yi watsi da Allah, uƙubar da yake mai ba ta zama ɗaya da wanda bai san Allah ba. Kai baka san haka ba. Idan kana so ka gane haka, ka lissafa lokacin da ka taso kana yaro ƙarami, hatsari ne kake shiga Allah ya sa kai escape. Me yasa? Saboda lokacin baka sani ba. Amma yanzu in ka isa ka gwada ka gani mana, zaka ga abin da zai faru, zaka ga abin da zai faru. Dan haka Allah ya ce za ku ga abin da zai bakanta muku rai. Wallahi akwai tashoshin da kwata-kwata na daina kallon su, ba na iya kallon su. So da in ka ga abin da yake faruwa a duniya, wallahi ba za ka iya kallon tashoshin awa ɗaya ba ko ƙasa da awa ɗaya, dole sai ka zubar da hawaye, sai ka yi kuka akan abin da ke faruwa. Yanzu ba ana nan ba ana ta rikici, ana ɗibo 'ya'yan musulmi daga Kano a kai su a je a siyar. Yannan wannan rigimar da aka gama kwanan nan ana cikin yinta, sai gashi ana maganan wani ya je Maiduguri ya ɗibo 'ya'yan musulmi mutum 4,000. Wani ganin mutane har ma sun fara manta da wannan ƙadiyyar da ta faru a nan jihar Benin. Ya ɗibo 'ya'yan musulmi daga Maiduguri cikin waɗanda iyayensu aka kashe mutum 4,000. Ya ɗibo 'yan mata da ya ɗibo mata zaurawa mata 400. A cikin yaran nan da ya ɗibo 'ya'yan musulmin nan mutum 4,000, akwai 'yan mata a cikinsu. A matsayinsa na wanda ba musulmi ba, ya yi zina da su a lokacin da yake so, a san da yake so, a yadda yake so. Muna zaune a ƙasan nan, muna zaune a ƙasan nan. Liyasu'u wujuhakum. Kuma na rantse da Allah, abin da ka ji ya faru da wani gobe, wala kar ka aminta cewa ba zai iya faruwa da kai ba. Kuma yanzu kana filin wa'azin nan, ka dinga ji a ranka, yau da za ka mutu ka bar duniya, a ce ‘ya'yan da ka haifa, ‘yarka, ‘ya'yanka, wani wanda ba musulmi bai zo ya ɗauke su ya kai su wani waje da kamfin ɗinsu, ya yi zina da su a lokacin da yake so, a sadda yake so, a yadda ya ga dama. Ba wannan ba ne mafi muni. Cikin yaran da aka ɗiba mutum 4,000 aka je aka ajiye a wajen, yanzu abin da rahoto ya fita cewa mutum 4,000 nan kowanne a cikin yanzu sai dai a canza masa kalmar shahada.
Ba wanda bai yi ridda ba ya bar addinin musulunci. Wannan faɗaya ne daga cikin matsaloli guda 1000 da muke da su yanzu a ƙasar nan. Kawai iya abin da za mu yi a inna lillahi a watsi, amma menene mataki? Babu. Liyasu'u wujuhakum, za ku ga abin da zai bakanta muku rai. Haka Allah ya ce, kuma gashi muna kallon abin da zai bakanta mana rai. Yanzu a nan garin na Abuja, ku kun sani, ku da kuke zauna a garin Abuja nan, kasuwanni nawa ne a cikin garin nan wanda idan ka shiga a cikin kasuwannin kakaf babu musulmi ko ɗaya da yake da shago a ciki? Akwai su ko babu? Akwai. Akwai. Ƙasar da shugabanninmu suka kafa ta da da kwatar aikuwa san ba a nan take ba, daga wani guri aka ɗauko ta aka yi mai. Amma yau sai da aka waye gari a cikin garin nan na Abuja akwai kasuwanni, ba kasuwa guda ɗaya ba, wanda waɗannan kasuwannin babu mutum ko ɗaya musulmi da ya isa ya mallaki shago a cikinta. Wannan fa a arewacin Najeriya ne fa, kafin ka tafi kudanci ne kuma in na rantse maka da Allah ba zan yi kafara ba. Duk Najeriya, Najeriya kuma ko da Sakkwata ce, ba nan ba ne ake ganin garin Shehu Usmanu Mujaddadi, babu wata kasuwa da aka isa a gina a ce duk kasuwan musulmi ne, wanda ba musulmi ba bai da mallakin shago. In kuma ka san kasuwar, ka san ta, ka faɗe ta, ka faɗe ta. To wannan idan kai kudancin Najeriya, wannan kasuwanni suna nan, za ka samu jiha ce guda, duk jihar musulmi ba su da mallakin ka shago ko ɗaya a jihar. Wannan yana faruwa. Liyasu'u wujuhakum, za ku ga abin da zai bakanta muku rai. Kuma gashi muna gani, gashi nan muna kallo abubuwan da suke bakanta mana rai. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wal yadkhulul masjida, za a shiga masallatan ku a ruguza, kama da khaluhu awwala marra, kamar yadda suka a farko. Sannan ya ce wal yutabbiru ma alau, duk abin da suka samu dama akan shi Allah ya ce sai sun lalata shi. Kuma gashi muna kallo yadda ake lalata abubuwa da yadda ake wargaza abubuwa. Da haka abu na ƙarshe, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce asa rabbukum amin.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce asa rabbukum, Ubangijinku ya yi kusa duk da haka an yarhamakum, zai ji kanku, ya tausiya muku, ya yi muku rahama. A yaushe? Har yanzu wallahi ba a yi latti ba. Mu kuma mu riƙe addinin Allah, wallahi ba a yi latti ba. Amma Allah ya ce bari ya ƙara maimaita mana, wa in uttun uduna. Wallahi duk sanda muka yi watsi da addini, to shi kuma zai dawo sai ya ci gaba da yi mana azaba. Kuma maganan Allah ba ta tashi. Kuma kai ka san ƙarya kake yi kai ka ce wai Allah ya bi ka, sai dai in kana neman zaman lafiya kai ka bi shi. Ko kuwa ba wanda ya isa ya ce wai Allah ne zai juye ya bi shi. Wallahi in ya riga ya faɗi ga yadda yake so, ai ga yadda za a yi, ko ka bi ka zauna lafiya ne, ko kuma kakkabi ka jira ka ga bala'in da zai faru da kai. Samudawa, Adawa cewa suka yi wa ya kai su tsananin ƙarfi a duniyan nan? Duk wannan bala'in ƙarfin da suke da ji da shi, da Allah ya tashi mala'ika guda ɗaya turo musu. Shi mala'ikan da ya zo ba wai ko kuwa aka yi ba, kitikir kitikir fa. Kamar yanzu ina kan mambarin nan, kallon su kawai ya ce masa kai, shikenan magana ta ƙare, an rufe wannan babu. Tsawa kawai ya musu, shikenan aka rufe wannan babu. Da haka Allah yake asa rabbukum an yarhamakum, Allah ya kusa zai tausaya muku, ya ji kanku, ya muku rahama, matuƙar za ku koma ku riƙe addinin shi. Amma wa in uttun uduna, kuna komawa kuka sake watsi da addini, Allah ya ce mu kuma za mu dawo. Sannan waje alna jahannama lil kafirina hasira. Aya ta ƙarshe Allah ya ce inna hadal qur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah sai ya faɗi mafita, ya ce inna hadal qur'ana, Wannan ƙur'anin da kuke ganin shi, wanda Allah ya saukar da shi a gabanmu, ya ɗauki nauyin ɗorawa annabi ya bayanin ƙur'anin shekara 23, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Allah ya ce ya hadi lillati hiya aqwam, shi zai shiryar da ku zuwa ga hanyar da take ita ce miƙaƙƙiya. Don haka al'allamatul ƙur'ani a cikin Adwa'ul Bayan da ya tashi dinga kawowa cewa yana daga cikin shirye ƙur'ani kaza. Dan na ga mai dakatarwa ya taso, ya kamata abin nan. Ya ce yana daga cikin shirye ƙur'ani kaza, yana daga cikin shirye ƙur'ani kaza, yana daga cikin shirye ƙur'ani kaza. Idan kana musulmi, to ya zama kana da ajanda. Kada wani musulmi ya kuskura ya tafi lahira ya shiga kabari bai iya karatun ƙur'ani ba. Na rantse da Allah, duk wanda ya mutu a gari irin wannan na Abuja, wallahi ba zai je ya kawo uzurin jahilci ba, Allah ya karɓa. Kana kullum awa 27, kana da lokacin neman kuɗi a awa 27 tam so bakwai, amma ba ka da rana ɗaya da kake warewa ka zo awa ɗaya ka koyi karatun addinin da za ka bauta ma Allah da shi. Ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi maka ido da gani, ni'imar da ya maka, ya ce inda za ka ƙirga ma ba za ta ƙirgu ba. Ka taka ƙasar Allah, ka ci abincin Allah, ka sha ruwan Allah, sannan kuma a tafi lahira ana zuwa a ce, eh, malam na ta'ala ne, eh, ka zo lafiya, to wuce, Allah ya kiyaye hanya. Billahi allazi, kai ma ka san ƙarya kake, baka shirya gaskiya ba. Da haka abu guda uku zan rufe da suna ga mai tsayawa ya tsaya. Abu na farko, kowa ya san matsalolin da suke damun addinin musulunci da al'ummar musulmi. Lokaci bai ƙure ba, mu ji tsoron Allah, mu dawo mu rungumi addinin nan. Abin da ya dame mu na damuwa, Allah zai yaye mana shi. Wallahi in ba a dawo an rungumi addini ba, wallahi damuwa za a fita daga cikin wata a shiga cikin wata ne. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, addinin nan, na faɗa ma Malam Abdulrahman Azzamfari lokacin da muke tattauna matsaloli da shi, ya za a yi, na ce masa ni kawai abu guda biyu nake kallo ne. Na farko, addinin nan akwai mai shi. Dan wallahi yadda musulmi suke riƙe da addini a duniya a wasu guraren, da addinin musulunci ba na Allah ba ne, da yanzu babu ambatansa a doron ƙasa ma, da yanzu an shafa tarihin shi. Na ce to akwai mai shi. Sannan na ce masa na biyu, na rantse da Allah mai addinin ba zai kyala addinin haka ba. Na ce masa ko mu mu tashi mu yi mu samu daraja duniya da lahira, ko kuma wallahi mu ƙi, Allah ya kawo su su yi. Wannan shine kawai. Da haka kowa yanzu ya koma ya yi tunani tsakaninsa da Allah, wace gudunmawa yake ba addinin musulunci. Yanzu mun yi magana, ku duba ku ga adadin mutanen da ke zuwa masallacin juma'a nan, masallacin sallah. Yanzu da za ka ce duk juma'a musulmin da ke zuwa nan kaɗai ana buƙatar dan Allah idan ya tashi zuwa ya zo da ₦50, kuma dan Allah su gwada wannan tsarin ko na wata ɗaya ne. Kuma dan Allah duk wanda ke zuwa sallah wajen ya daure, idan ya zo ya cire ₦50 ɗin ya baya. ₦50 a wata nawa kenan? Ba ₦200 ba? To amma ka bari ka gani, akwai wanda ba zai iya ba da ₦50 ɗin ba, kuma in wasu sun bayar sai ya yi maganar banza. Ba haka ba ne? To wayanda za su bayar ɗin, ku gwada ku gani, ku ce duk wanda ke zuwa sallah masallacin nan idan ya zo ran juma'a muna buƙatar a matsayinsa na musulmi ya ba da ₦50 kacal. Ku gwada ku gani a wata ɗaya, sati 4, ku ji kuɗin da za a tara wajen yadda za a yi ma addini aiki. Ai kun san waɗanda ba mu ba, ai ba haka suke yi ba. Ai ba sai na faɗa muku ba, ai kuna zaune a garin nan, ai ba sai na faɗa muku ba. Duk wanda kaga yana wata sana'a komai ƙanƙantarta, na rantse da Allah wakili ne na addinin shi, kuma yana jin cewa addinin yana da nauyi a kansa, ba zai tafi ba sai ya ba addinin gudun ba. Da haka da ƙarami da babba da na tsakiya, ko yana ba da kowa yana ba da gudunmawar da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa. Abu na ƙarshe shine rayuwar nan da kake kowa ke ganinta ba ta da tabbas. Yanzu da nake magana da muka, in za a watse da karatun nan, idan na rantse da Allah ba zan yi kafara ba, duk wanda ya zo wajen wa'azin nan wallahi babu wanda yake da tabbas zai kai safa gobe. Ko akwai wanda zai ce a shi wallahi yana da wannan tabbas ɗin? Babu. To jiya na faɗa a wajen karatu, na ce kowa a nan wajen kwanakinsa uku ne. Jiya Idan ta riga ta wuce, babu mahalukin da zai iya dawo da ita sai yau. In ka samu damar yin aikin alheri, kakka jira ka ce sai gobe, dan goben baka da tabbas za ta zo. Kuma kowa da ka gan shi a cikin manan, ɗayan biyu sai ya faru da shi. Akwai ranar da in ka kwanta ba za ka sake tashi ba, ka gama kwanciya. Akwai ranar da kuma in ka tashi ka gama kwanciya, ba za ka koma ba. Akwai ran da in ka kwanta shikenan, ba magana tashi. Akwai ranar da in ka tashi, wala ba za ka sake koma kuma ka kwanta ba, shikenan an riga an gama. Da haka ina kira abu na ƙarshe, kowa ya duba tsakaninsa da Allah a matsayinsa na musulmi, daga lokacin da ya taso zuwa yanzu, wannan addini na Allah da yake da bashi a kansa, wace gudunmawa ya ba addini? Yadda muka wa addinin yanzu, da haka sahabban Annabi Muhammad suka yi, wallahi tallahi da addinin Musulunci bai kawo nan ba. Amma ba haka suka yi ba. To wannan abin da suka yi na yada addini, wannan shine abin da ake bin mu bashi. Kowa sai ya tashi yayi abin da Allah ya hore masa na ƙarfi, na dabara, na kuɗi, na koma na me, don a samu a ciyar da addinin Allah gaba. Da haka muna roƙon Allah. Shi yasa kwanaki ne wata addu'a ba ta yi ma wasu daɗi ba, kuma wallahi ba zan bakar mambarin nan ba sai na ƙara yin ta yanzu. Da haka ina roƙon Allah, duk wanda ya zamanto damuwar shi abin da ya damu addinin Allah ne, Allah ka yaye masa damuwa ta duniya da lahira. Duk kuma wanda damuwar shi ba abin da ya damu addinin Allah ba ne, to in yana cikin damuwa, Allah ya ƙara mai damuwa. Wannan ita ce addu'a da nake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.